Duba da yadda kuke ganin wannan guri, shine babban masallacin Idin Darazo wanda Baba Ya'u Shehu ya yi ƙoƙarin gina shi ko kuma samo shi domin yin sallah ta bana ta ƙarama babba, ai sallah ƙarama, wanda mai martaba Sarkin Darazo zai fara yin wannan hawa a cikinta insha Allahu gobe Juma'a idan Allah ya kai mu, sallah ƙarama kenan, wanda ya daidai da gobe insha Allahu 1 ga Shawwal. Insha Allahu Rabbi za a gudanar da wannan sallan Idi da misalin ƙarfe 9 in Allah ya so mu ya kai mu ya yarda. Allah Ubangiji ya sa a yi da mu, Allah ya sa
Can cikin ƙasa. Allah ya saka da alkhairi. Wannan wuri ya mallaka shi, mallakan Darazo Local Government gabaki ɗaya, wadda ƙarƙashin jagorancin wannan masarauta, First Emir Emirate namu na Darazo, wanda yake jagorantar wannan Emirate Council shine Alhaji Ibrahim Babayo Bababa, shine sarkin Darazo mai daraja ta ɗaya, wanda tarihin Darazo shine sarki na 13 wanda ya tsinci kansa, kuma shine ya fara riƙe sanda a wannan matakin Emirate Council, wanda cikin yadda Allah da ikonsa muka samu jajircewa da kula da kuma kishin gari daga gurin babanmu kuma ubanmu kuma wanda yake kishin Darazo, domin na mai martaba sarkin yanka a je a hau idi lafiya a tashi lafiya, shine ya sama mana wannan guri domin ana sahalewa hidimar sallah da wani hidima wanda ya tashi, ko sallar roƙon ruwa ko ƙaramar sallah ko babbar sallah wadda da ana yi a wannan guri. Ba abin da namu ce wannan bawan Allah sai dai fatan alkhairi. Ya zo ana cikin aikin, sai kuma lokacin sallan yanzu ya karatu, shi ne aka dan dakatar da aikin domin hidindimin sallah. Amma dai an samu guri, gashi nan yadda kuke kallon sa, enough is enough. An saka tiles kamar yadda kuka gani daidai gurin wanda da a dan sa taburmai da hakimai da su zauna da shi kansa mai martaba sarkin Darazo, gurin da za su dan zauna domin a gudanar da wannan sallah ta Idi ta bana, wanda cikin yardar Allah da kuke ganin wayannan abubuwa da kuke kalla yanzu haka, gurin da ya zawo ko ina sa tiles ne, daga wajensa cikinsa ko ina dai zama tiles, kuma gefe da gefensa kamar da kuke gani birjin nan kwalta ne, insha Allah za a yi shi kuma za a sa nylon. Akwai wurin parking din motoci, akwai kuma inda za ku zagaya gaba ɗaya na masallacin, ka shiga tana za ka fita har ka zagayo ka fito ta baya. Wannan abu ne na ci gaban gari wanda sai dai mu ce Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji kuma ya saka masa da gidan aljanna. Kuma gaskiya abin alfahari ne a gare mu, ci gaban garinmu ne da kuma samun ci gaban al'umma gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah Ubangiji ya kai fata mizani, Allah Ubangiji ya sa a mora. Kuma duba da yadda muke ganin garin namu an samu nakasu, wanda mutane da dama wanda ya kamata a ce su bada haɗin kai da ci gaban abun, wanda ba sa mai da hankali a kai. Kullum ana ƙoƙarin yadda za a kawo ci gaban, kuma ana ƙoƙarin samun wannan ci gaba. Allah Ubangiji ya tabbatar mana da shi, ya daworan mana shi, ci gaba ya ta zuwa ta ko'ina, wanda mai martaba sarkin Darazo yana alfahari da haka, kuma kowa nasa ne, kuma yana jan kowa a jiki ne domin ci gaban wannan gari namu, wanda kullum kullum babu mai iya ɗaukan abin da zai ba na kyauta na kuma haɗa zumunci da sasanta tsakani da kuma kawo ci gaba a wannan gari. Domin ka zo kansa a maganan kishin gari ko kuma son ci gaban gari, to ka samu ka kawo masa abin da yake so. Kuma muddin ka zo da wani abu na kasan haka wanda ba ci gaban garin ka kawo ba, ko kuma ka kawo wani ra'ayin kanka ne na incin kanka kai kaɗai, to ba zai bada goyon baya ba kuma ba zai bada haɗin kai ba. To muna masa fatan Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, Allah ya dawo mana da shi a sarkin yanka. Allah Ubangiji ya bashi kariya da kwanciyar hankali, ya ɗora shi akan nasara akan da abin da ya sa a gabansa zai yi, ya kuma bashi kariya, ya kuma bashi yadda zai yi. Allah kar ka bashi da iyawarsa, ka bashi hanyar da zai ƙara gane mutanen da zai taimake su, kuma mutanen da zai yarda da su, da kuma mutanen da za su riƙe masa amana. Duk wanda zai zo da niyyar ci masa mutunci ko kuma masa zagon ƙasa, Allah ka bayyana masa da su. Allah Ubangiji kuma ka nesanta shi da su. Allah Ubangiji ka bashi kariya, ka bashi wadatar zuci, ka bashi kuma dangana da haƙuri da kuma iya mulki da kuma salo iri-iri wanda za a kawo shi na ci gaban Darazo. Allah ka bashi basiran yin haka. Allah Ubangiji ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka samu gama da duniya lafiya, ka kuma ba mu zuriya ɗaya ba, ka ƙara haɗa kan Darazo Local Government gaba ɗaya. To yanzu ko ba buɗe take, in dai kana kishin garinku, za ka zo garinku, za ka kawo gyara ta wani guri, wancan ya kawo gyara ta wani guri, wannan ya kawo gyara ta wani guri, shine ci gaban gari. Muna da mutane daban-daban, wasu gurare sun tafi sun bar mu. Saboda haka muna so kowa da kowa, in dai kana kishin gida, kana kishin Darazo, to ya kamata ka dawo gida. Ko da ma'aikata ka ɗauka ka kawo ci gaba, ko layin anguwan kuka dan yi birji ka kawo ci gaba, Ko wani abu ka kawo, ka kawo ci gaba, ko menene, in dai ci gaban gari ne, muna fatan sa Allah ya saka da alkhairi wa kowa da alkhairi. Allah Ubangiji ka zauna da kasan mu lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan kafa ta mu ita ce Ambo Darazo TV. Muna da YouTube channel da Ambo Darazo TV, muna da kuma profile namu da Ambo Darazo TV, muna da kuma page da Ambo Darazo TV. Hindimin sallan nan insha Allah za mu haska su a wannan kafa daidai gwargwado, daidai da za mu iya. Ba mu isa mu ce za mu yi komai ba, amma za mu daidai gwargwadon iyawanmu, da kuma mu samu ku fotuna, da mu samu ku bidiyo bidiyo, za mu samu ku abubuwan da ya samu a wannan hidindimin sallah. Allah ya sa a yi sallah lafiya.